Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanun labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a yau Talata cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya jaddada aniyarsa na tsagaita wuta mai matakai da dama a Gaza, kuma Hamas ce kaɗai har yanzu bata amince da shirin ba. Gaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya jaddada buƙatar samar da kariya ta sama da sake gina tsarin makamashin ƙasar, yayin da yake magana jiya Talata a wani taron sake gina ƙasar da Jamus ta karɓi bakunci. Jiya Litinin sabon firaministan ƙasar Haiti da aka zaɓa, Garry Conille, ya sha alwashin gano waɗanda suka kashe jami'an 'yan sanda uku a ƙasar.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin kuma za ku ji halin da ake ciki a Najeriya bayan da aka kasa cimma matsaya akan mafi ƙarancin albashi tsakanin gwamnatin ƙasar da ƙungiyar ƙwadago.
Zaran an fara tattaunawa kaɗan kaɗan, zaka ga kaman an fara kama hanyar samun sauyi ko ci gaba, sai a kira su gefe, wasu ana zargin su ana ba su wani abu ne, sai su janye yajin aiki.
Sannan kuma za ku ji yadda hukumomin tsaro a Najeriya suke tunkarar matsalar rashin wadataccen kayayyakin aiki.
Abin da muka gane a wannan faɗan da ake yi, idan baka producing abin da kake buƙata, to wallahi zaka sha mamaki. Ko shi yasa wannan abun ke tafiya da don ba mu iya samu abin da muke buƙata ko da kuɗin.
Yanzu daga cikin
Bayan nan kuma muna tafe da shirin noma wanda Muhammad Hafiz Baballe zai gabatar, sai kuma kaɗan daga cikin sakonnin da ku masu sauraro kukan aiko mana ta imel. Yau shirinmu na dare za mu ba ku dama ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku akan shin yajin aiki ne hanya mafi dacewa na shawo kan matsalolin da ake fama da su musamman a Najeriya? Lambar da za ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku ita ce +202 890 6850. Yanzu dai ga Hafiz da kashin labaran duniya na farko.
Jama'a, assalamu alaikum. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a yau Talata cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya jaddada aniyarsa na tsagaita wuta mai matakai da dama a Gaza, kuma Hamas ce kaɗai har yanzu bata amince da shirin ba. Blinken ya shaida wa manema labarai a Tel Aviv cewa an samu ƙuri'a kowa banda ƙuri'a ɗaya, kuma Hamas ce. Zai rage wa Hamas ko za ta ci gaba da wannan shawara ko a'a. Blinken ya ce kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙudurin doka da Amurka ta zartas na neman Isra'ila da Hamas su aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Ya bayyana a fili kamar yadda zai iya zama abin da duniya ke nema. Blinken ya faɗa a yau Talata cewa goyon bayan da aka samu alama ce mai ƙarfafa gwiwa, amma ya ƙara da cewa abin da ya fi dacewa yanzu shine magana daga Gaza da kuma daga shugabancin Hamas a Gaza. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya jaddada buƙatar samar da kariya ta sama da sake gina tsarin makamashin ƙasar, yayin da yake magana jiya Talata a wani taron sake gina ƙasar da Jamus ta karɓi bakunci. Zelensky ya ce dakarun Rasha sun kai hari kan kayayyakin makamashin Ukraine tare da kai hare-hare da jirgi mara matuki da makamai masu linzami da suka lalata rabin ƙarfin makamashin Ukraine tun lokacin sanyin hunturu. Ya ce bayan shekaru 2 na yaƙi, sojojin Ukraine sun nuna kare kansu a fagen daga da kuma shiga tekun Bahar al-Aswad. Zelensky ya ce babbar damar da Rasha ke da ita akan Ukraine ita ce fifiko a sararin sama. Makami mai linzami da ta'addancin bama-bamai ne ke taimakawa sojojin Rasha su ci gaba da dannawa ta ƙasa. Makamin kariya ta sama shine amsa. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jiya Litinin sabon firaministan ƙasar Haiti da aka zaɓa, Garry Conille, ya sha alwashin gano waɗanda suka kashe jami'an 'yan sanda uku a ƙasar. A jawabinsa na farko a hukumance ga al'ummar ƙasar bayan an sallame shi daga asibiti, Conille ya yi magana game da sabon tashin hankali da ya sanadin mutuwar jami'an tsaro uku, sannan ɗaya ya ɓace.
Lè gouvènman m nan fòme,
Lokacin da gwamnati ta samu cikakken iko, zan ɗauki dukkan matakan da suka dace don nemo masu aikata laifuka duk inda suka ɓoye. Dole ne a kama su, a yi musu shari'a tare da yanke musu hukunci kamar yadda doka ta tanada. Ranar Lahadi ne aka sallami Conille daga wani asibiti da ke babban birnin ƙasar Port au Prince bayan shafe dare yana jinyar wata cuta da ba a bayyana ba.
To nan ba da jimawa ba Hafiz zai karanto mana sauran labaran, yanzu dai za mu buɗe taskar rahotanninmu.
Yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin gwamnatin Najeriya da ƙungiyar ƙwadago, sannan aka ga kasa cimma matsaya akan mafi ƙarancin albashi a ƙasar, wanda ƙungiyar ƙwadago ta ce ba za ta amince da tayin da gwamnati ta mata na naira 62,000 ba. Na tattauna da wakiliyar Muryar Amurka a Abuja, Halima Abdulrauf, domin jin irin matakin da ƙungiyar kwadagon take shirin ɗauka nan gaba da kuma irin halin da 'yan al'ummar ƙasar suke ciki.
Na'am, a yanayin da ake ciki yanzu, ƙungiyoyin kwadagon sun mika rahoto ta wajen kwamitin da aka kafa don shiga tsakanin gwamnatin tarayya da su akan cewa suna nan daram akan mafi ƙarancin albashi na naira 250,000, ba gudu ba ja da baya. A yayin da ita gwamnatin tarayya ta ce akan 62,000 ta tsaya, wato an samu ƙarin 2,000 kenan akan kuɗin da aka ƙayyade a baya ko aka amince a baya na 60,000. To yanayin da ake ciki a ƙasa, ganin cewa ƙungiyoyin daban-daban kamar na MURIC da ke kula da abubuwan da suka shafi addinin Musulunci da wasu ƙungiyoyin fararen hula suka nemi ita ƙungiyar kwadagon ta yi sassauci. An ce su daga majiyoyinsu na ƙungiyoyin kwadagon an ba wa gwamnati wa'adi zuwa bayan wannan babbar sallah, ana gama sallar Idi ko na layya, to za su koma yajin aiki. Gwamnati bata cika musu buƙatar su ko ta biya musu buƙatar su na wannan 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba. Su ba za su koma baya ba, ba za su ƙara koma kan teburin tattaunawa ba, akan wannan suka tsaya.
Mecece matsayar al'umma kasancewar makon da ya wuce an fara yajin aiki kuma aka janye?
Na'am. Eh, a waccan lokacin an fara yajin aiki wanda ya shafi kusan al'amuran mutane na yau da kullum, an katsa wutar lantarki, kasuwanni ba duka ake zirga-zirga da aka saba ba, motocin safa, sabida yanayin da ba a samun mai a ranaku biyun nan, an katsa abubuwa da dama kuma mutane sun shiga wani yanayi. A yanzu ma an fara magana akan yadda abubuwa suka ƙara tsada da dai sauransu, ganin cewa ana tunkarar babbar sallar layya kenan. An kuma mutane na ta korafi akan cewa ita ƙungiyar kwadago ta duba cewa idan aka yi ƙarin albashi zai tada farashin kayayyaki kuma a kasuwanni ne, kayayyaki masarufi za su ƙara tsada da dai sauransu, kuma akwai jihohin da ba za su iya ɗaukan nauyin biyan albashi wanda ya fi wannan kuɗin da ake bayarwa da na 30,000, wanda ma wasu jihohi ba su fara aiwatarwa ba. Wasu kuma na ganin yadda aka samu ƙari a kuɗaɗen da ake rarrabawa jihohi na wata-wata daga Federation Account, wato lalitar gwamnatin tarayya da ake bayarwa, an samu ninki ba ninki. Wasu da suke samun biliyoyi 2 a baya sun koma 5, 6, 7, wasu ma 20, wasu sama da 20. To ana ganin ko menene ma ya kamata a ce jihohin sun iya biyan wannan duk farashin da su ƙungiyoyin kwadagon suka kayyade, ko da ya fi 200,000 ma da ake magana da 50 a yanzu. To a yanzu dai an samu rarrabuwar kawuna, wasu na goyon bayan ƙungiyar kwadagon, wasu kuma na kushewa cewa bai kamata a sanya ƙasa cikin mawuyacin hali.
Kawuna.
Ganin yadda gwamnatin tarayya rance ma ta yi a baya don ta tafi da gwamnati, to suna ganin ya kamata ita ƙungiyar kwadago ta NLC ta sake lale ta duba cewa abin da gwamnatin tarayya take son ta ƙara, ta duba ko da za a yi wani ƙari ta zama to ta yi la'akari da yanayin da ake ciki a cikin ƙasa na rashin samun kuɗaɗen shiga wanda ya kamata amfani da shi a tafi da gwamnati na yau da kullum.
To amma ke yaya kike kallon yanayin yadda al'amura suke tafiya?
Kamar yadda dai alƙalima suka yi nuni a yanzu, za a samu waɗanda za su yi biyayya ga ƙungiyoyin ƙwadagon nan su tafi yajin aiki, kuma za a samu wanda za a bijire, saboda wasu sun ce sun gaji ƙungiyoyin ƙwadagon nan kamar su wa kansu suke duk yajin aiki da suke, wai da zaran an fara tattaunawa kaɗan kaɗan zaka ga kamar an fara kama hanyar samun sauyi ko ci gaba, sai a kira su gefe, wasu ana zargin su ana ba su wani abu ne, sai su janye yajin aiki. So su gani suke ƙungiyoyin ƙwadagon nan na amfani da al'umma suna ƙara ƙuntata musu ne a maimakon samo musu mafita.
Halima Abdulrauf kenan da bayani akan inda aka kwana akan rikicin gwamnatin Najeriya da ƙungiyar kwadago. To har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga kashin labarai na biyu.
Firaministan Indiya Narendra Modi ya ci gaba da riƙe dukkan manyan ministoci a majalisar zartarwa a ma'aikatansu a cikin sabuwar gwamnati, abin da ke nuni da cewa har yanzu shine ke da riƙe da madafun iko.
duk da cewa ya dogara ga kawancen haɗaka don samun rinjaye a majalisar. Jam'iyyar BJP ta Modi ta gaza samun rinjaye da kanta a zaɓen da aka kammala a wannan watan, amma gwamnati ta sanar cewa ba za a samu wani sauyi ba a manyan ma'aikatu huɗu da suka hada da ta kuɗi, harkokin cikin gida, tsaro da harkokin waje. Har ila yau jam'iyyar ta riƙe wasu muhimman ma'aikatu kamar ta kasuwanci da noma. Ana ta musayar yawu a Delhi daga abokanan haɗin gwiwa game da manyan mukamai da zai kai ga Modi ya hau kan karagar mulki na wannan wa'adi na uku a jere da ba kasafai aka fiye gani ba. Kuma manazarta sun ce za a iya samun fushi kan zaɓin majalisar zartarwa, amma ba a samu ba nan take. Da ƙarshe, jami'ai sun ce an kai wasu malamai huɗu na kwalejin Cornell ta Iowa da ke koyarwa a jami'ar China hari a wani wurin shaƙatawa na jama'a, inda aka rawaito an kai harin da wuƙa. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Sin ya faɗa a yau Talata cewa an kai waɗanda suka jikkata wani asibiti domin yi musu magani, kuma babu wanda ke cikin mawuyacin hali. Ya ce 'yan sanda sun yi imanin cewa harin da aka kai a ranar Litinin wani lamari ne na daban. Shugaban kwalejin Cornell Jonathan Brand ya faɗa a cikin wata sanarwa da ya fitar cewa an kai wa malaman hari ne a wurin shaƙatawa lokacin suna tare da wani malami daga jami'ar Beihua inda Amurka ake koyarwa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana sane da rahotannin harin da aka kai da wuka, kuma tana sa ido kan lamarin.
Muhammad Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu, wannan karin za mu taɓo batun tsaro. A ci gaba da kawo muku hirar da shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha yi da hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Mustapha a kan matsalolin rashin tsaro a ƙasar. Ya tambaye shi yadda suke tunkarar matsalolin tsaro, musamman la'akari da ƙarancin jami'an soji da na 'yan sanda a ƙasar, sai ya ce.
To, muna iyakacin ƙoƙarin mu akan namban sojoji da 'yan sanda duka-duka. Babu ƙasar da za ta samu yadda take so. To amma kayayyakin mukamin aikin da za ka samu shi zai taimake.
Amma kuna da isassu makamai?
Ba mu da isassu, ba mu da isassu, don ko da kuɗin mu ko mun je siya babu. Kaga wannan yaƙin da ake da Ukraine da Russia yana affecting, ko da kuɗin kan kaje yanzu baka iya samu.
Ba makaman?
Ba makamai duk, don su manyan ƙasashe duk sun riga sun biya sun riƙe.
Makaman.
Ana ɗauka ana kai ma Ukraine, To amma yanzu sai dan zaka je black market.
ana kai kasuwar makamai sosai.
To kuma mu kuma gwamnatin abin da ba za mu iya zuwa black market mu je san kayayyaki ba. Amma dai ana iyakacin ƙoƙari, shi yasa kuma shi ma shugaban kasa kwanakin nan ya yi signing bill da ya approving cewa mu ma nan company mu, defense company din mu nan, mu ma mu fara abin nan producing abubuwan da muke yi. Domin abin da muka gane a wannan faɗan da ake yi, idan baka producing abin da kake buƙata, to wallahi zaka sha mamaki. Ko shi yasa wannan abun ke tafiya don ba mu iya samu abin da muke buƙata ko da kuɗin.
Yanzu daga cikin kayan aikin sojoji akwai abin da ake kerawa a Najeriya, ko albarusai ko bindigogi?
Eh, yes, albarusai mun fara yanzu. Yanzu next mun fara yanzu. So waɗansu kuma company, in fact just satin da wuce na dawo daga Iko, na je Lagos, akwai na je Leviston company in Nigeria da suke producing motocin sojoji, APC da sauransu, don mun gani, don muna son mu dinga amfani da abin da muke yi. Shi yasa muke son mu tanada wa mutane da kamfanoni su zo su buɗe, yadda mu ma mu dinga yi. In ma na sayarwa ne, mu sai ma waɗansu, amma mu samu, don in baka yi to akwai haɗari.
Da an ce ba a zuwa daga Abuja zuwa Kaduna, ni da na shigo na hau mota na je Kaduna na dawo, kuma lafiya lau. So ba tare da ka fayyace asirin soja ba, waɗanne da matakai za a iya ɗauka makamantan wanda aka ɗauka a nan? Domin yanzu kamar an ce daga nan Kaduna, Zaria, Gusau, Sokoto da suka Tsina da sauransu, tafiya a mota har yanzu hatsari ne.
No, yanzu muna abin da muke yanzu muna lura da abubuwan ke faruwa a wurin. Mun samu waɗansu kayayyakin da ke dubawa kan hanya a kowane lokaci. Sojoji kuma na kan hanya suna tafiya. So abin da muke yi kenan, abin da za mu ci gaba da sauran wuraren da aka ce ba iya wucewa kuma haka za a yi, so da mu buɗe hanya. Muna son ko ina ya koma inda ya kamata.
Janar Musa, akwai maganar kafa 'yan sandan jihohi.
Da na ji ana yi, gwamnoni da yawa suna magana, kuma akwai gwamnoni da yawa da na ga kamar suna so a yi din. Me ra'ayinka game da wannan?